Gaskiya na gode da wannan tambaya mai matuƙar ma'ana. Abin da yake faruwa shine, a duk tafiyar siyasa, duk ɗan siyasa wanda ya zama jigo, ko kuma ma wanda yake so ya zama jigo, sai ga ana tafiyar siyasa a jam'iyyar da yake, sai ya ga ana mai da shi saniyar ware, ma'ana baya cikin mutanen da ake yin shawarwari da su da kuma yanke hukunci. Kowane ɗan siyasa ne zai fara tunanin cewa wannan wajen ba wajen zamansa ba ne, saboda siyasa tana da buƙatar idan kai jigo ne, a yi da kai, a tafi da kai, ka samo wani abu na ci gaba wanda za ka kawo al'ummarka, wanda al'ummarka za ta amfana, wanda kuma mutane za su yi farin ciki da kai, wanda kuma za a samu ci gaba. To kaga misali, banda ficewar Malam Nasiru El-Rufa'i daga jam'iyyar APC ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar PDP, akwai wannan raɗe-raɗi da ake cewa
zuwa jam'iyyar SDP.
Ya koma jam'iyyar SDP. Wannan raɗe-raɗi da ake yi na cewa akwai manyan mutane da yawa, jigajigan 'yan siyasa, musamman da ake kira kamar na Peter Obi, kamar na Attahiru Bafarawa, su Atiku, To wannan zai fara nuna cewa fa ita jam'iyyar SDP ita ce za ta zama babbar jam'iyyar hamayya a yadda muke tunkaro zaɓen 2027.
Atiku, su Aregbesola.